Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Yau Lahadi 22 ga watan Agusta shekara ta 2021. A yau za mu tattauna game da sha'ani na tsaro, garan bawul da gwamnati ya kamata ta yi domin tabbatar da cewar an kawar da wannan matsala ta shaye-shaye. Saboda idan harkar tsaro bata gyaru ba, al'amura da yawa ba za su tafi yadda ya kamata ba. A tare da ni akwai Muhammad Sani. Malam Muhammad.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu sauraro suna Suna biye da mu.
Suna biye da mu? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai kullum, kamar yadda muka saba, muna ta tattauna al'amura da suka shafi harkar shaye-shaye da ya ta'azzara a cikin al'umma, da kowane gudunmawa daga kowane ɓangare ya kamata ya bayar, da matakan da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka, da kuma hanyoyin da za a bi wajen daƙile wannan matsala ta shaye-shaye. To a haƙiƙanin gaskiya yau muna so mu ɗan tattauna ne a taƙaice akan irin matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka da yadda za ta yi wa harkar yaƙi da ƙwaya garan bawul domin a tabbatar da cewa tsarin ya tafi yadda ya kamata domin a ga an magance wannan matsala ta shaye-shaye. Saboda abubuwa da yawa mun faɗe su a baya, amma kusan wannan abin da za mu faɗa yana ɗaya daga cikin manya-manyan jigon hanyar da za a bi wajen warware wannan matsala gaba ɗaya. Domin a haƙiƙanin gaskiya akwai matsaloli da suke tasowa na ɓangaren tsaro, ma'ana wanda suke kula da harkokin daƙile shaye-shayen nan.
Na'am.
Wannan da suke kula da harkokin daƙile shaye-shayen nan kama daga masu saidawa da kuma su kansu 'yan ƙwayar wanda suke shanta.
Na'am.
To a haƙiƙanin gaskiya na farko akwai, saboda muna da yawan al'umma, akwai high population da muke da shi musamman a yankunanmu na arewacin Najeriya.
Na'am.
Saboda muna da mutane da yawa amma za ka ga jami'an tsaro kuma 'yan kaɗan. Saboda haka magana ta gaskiya gwamnati ya kamata ta bunƙasa ɗibar ma'aikatan tsaro, a kuma ba su training, ma'ana a horar da su akan yadda ya kamata su yi aikinsu bisa ƙa'ida, a sama musu da kayan aiki da yanayi mai kyau da za su gudanar da wannan aiki. Saboda a haƙiƙanin gaskiya bacin ƙarancin ma'aikatan da ake fama da su akwai ƙarancin kayan aiki. Domin wani gurin za ka ga a ce gaba ɗaya a yankin babu motar da za a je patrol da ita, sai an kirawo babban can hedikwata sannan za a iya samun ɗauki na mota da za a fita a je a yi patrol. Sannan kuma a haƙiƙanin gaskiya sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ba wai iya 'yan drugs ne kaɗai ya kamata a ce an barwa wannan yaƙin ba. Ya kamata dukkanin wa'ansu masu ruwa da tsaki a harkar tsaro su ma su shigo su ba da gudunmawa. Saboda aikin yana da faɗi kuma yana da yawa matuƙa a haƙiƙanin gaskiya. Wannan hanya ce mai kyau da idan gwamnati ta bi ta muna ganin in sha Allahu abubuwan za su zama sun zo da sauƙi yauwa.
Da sauƙi. Amma Malam Muhammadu, akwai zarge-zarge da yawa da ake ta maganganu a kai cewar su kansu ma'aikatan tsaron ana zargin su da aikata miyagun laifuka wajen safarar ƙwayoyin nan. Wani lokacin idan sun ƙwace kuma su za su koma suna dillancin wannan ƙwayoyi.
To, a haƙiƙanin gaskiya ai shi ma kansa wannan wani al'amari ne mai zaman kansa.
So,
Kamar yadda kowa ya sani cewa a kowane cikin al'umma akwai nagari akwai ɓata gari. So su ma haka a cikin jami'an tsaron akwai waɗanda suke da ƙarancin tsoron Allah kuma suna da son abin duniya. Wannan ya kawo dalilin da ya sa ake zargin cewa da yawa daga cikinsu ana haɗa kai da su wajen ba wa su kansu dilolin ƙwayar dama su fito da ƙwayoyin su karkasa su zuwa inda ya kamata. Sannan idan an kama su ana zargin jami'an tsaro da su ma ana zuwa a ba su kuɗi masu yawa domin a ga an yi saving ɗin wa'annan masu saida ƙwayoyin. To a haƙiƙanin gaskiya wannan ba za a ce baya faruwa ba. Amma wannan yana faruwa ne Daga sakaci na gwamnati. Da farko dai su kansu ma'aikatan, magana ta Allah, kuɗaɗen da suke samu basa isassu su biya buƙatunsu na yau da kullum. Wannan shine dalilin da ya sa ka ga cin hanci da rashawa ya yi mana yawa a wannan ƙasa tamu. So da ma'aikaci abin da ake bashi baya iya biyan buƙatar rayuwarsa ta yau da kullum. Wani ba zai iya daurewa ba, ba kuma zai dubi Allah ba. Dole zai ringa ganin yana da buƙata kaza, yana da buƙata kaza, ta ya zai samu wannan kuɗin da zai biya buƙatarsa? So da haka dole sai ya haɗa kai da irin waɗannan bara gurbi ana yin yi wa yaƙin ma gaba ɗayan shi zagon ƙasa.
Zagon ƙasa.
Wannan yana faruwa tabbas. So amma dai kiran da za mu yi gaskiya, gwamnati ita ya kamata ta inganta tsarin. Su kansu ma'aikatan a ringa kula da su, a ringa ba su haƙƙoƙinsu yanda ya kamata ta yanda za su yi aikin nan tsakani da Allah da gaskiya.
Mm.
Domin duk mutumin da baka ba shi haƙƙinsa inda ya kamata, ga rayuwa ta zama abin da ta zama, dole zai ringa tunanin ina zai samo wani kuɗi da zai yi kwabarin wa'ansu buƙatunsa na rayuwa.
Mm.
To a daga haka kuma ake faɗawa irin wannan yanayi mara kyau.
Na'am. Na'am. Amma kullum gwamnati kuka take akan ba kuɗi, ba wane ne, matsala ta tattalin arziki ya karye. So za ka ga wani lokacin suna fakewa da wannan da cewa ba za su iya ƙara wa ma'aikata kuɗi ba.
Wato wannan maganar, wannan maganar da kake yi magana ce da ta shafi masana tattalin arziki.
To ya meye mafita ne?
Amma dai mu a abin da muka sani in muka duba da haikalinmu shine idan magana ta al'umma ta taso sai su fake da wannan.
Mm.
Idan kuma abubuwa ne na biyan buƙatunsu na siyasa za su fito da biliyoyin nerori su kashe su domin wannan buƙatar kansu ce.
Eh.
Amma idan aka zo magana al'umma sai su ringa cewa ba su da kuɗi, ba kuɗin gwamnati, ba kaza ba kaza. Kuma za ka ga abubuwan da suke yi nasu na gudanar da rayuwarsu ba su rage irin kamar cost of government ba.
Na'am. Mm.
Yanda suke za su kashe kuɗin gudanarwa na gwamnati da irin abubuwa da suke yi na kashe dukiyar al'umma, za ka ga duk ba abin da ya canja. To ka ga idan muka auna mu a normal tunaninmu za mu ga gaskiya wannan magana da suke faɗa kamar sun bar jaki ne suna dukan taiki.
Tunduma.
Saboda idan buƙatarsu ta siyasa ta zo, za ka ga yanda suke fito da kuɗi biliyoyin nerori a kashe su kuma ba tare da wani damuwa ba.
Na'am.
Amma in an zo maganar al'umma, wannan shi ya sa ka ga ilimi ya lalace, harkar lafiya ta lalace, harkar tsaro ya lalace. Komai da ka sani kullum abin ƙara lalacewa yake yi maimakon ma ya tsaya a inda yake ƙara taɓarɓarewa yake ƙara yi. So da kullum gwamnati ta samu wata mafaka ta fake tana cewa ba kuɗi, tattalin arziki kaza kaza waye.